Assalamu alaikum masu sauraro. Idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na uku, wanda mun karanta muku babi na 9. Idan ba ku manta ba, a babi na 9 mun tsaya ne, ya ƙare ne a inda jaruma Salira ta ɗan sha jinin jikinta, ta fara tunanin cewa lallai abin da ya sa ta ɗan yi shakkarsa shine yanayin shigarsa iri ɗaya ne da na Boka Salmara, domin shiga ce irin wadda ba za ta taɓa mancewa da ita ba, duk da cewa tun tana yarinya rabonta da ganin irin shigar. A nan babi na 9 ya ƙare, yanzu za mu shiga babi na 10 kenan. Littafin Taskar Ajali, littafi na 3, babi na 10. Ko da ya rage saura bai fita ku uku ba tsakanin Boka Matawus da Salira, sai ya tsaya cak a gabanta, suka fuskanci juna, ya dube ta a fusace cikin tsananin fushi har fuskarsa na gatsinewa, ya ce, "Wannan wani irin haukan banza ne haka? Ki zo kina kashe mana jama'armu a banza, har ma sauran ƙiris ki kashe mana sarkinmu, saboda kawai kin nemi Yazirina kin rasa? Shin baki san cewa mu ma abokan gabar Yazirina ba ne?" Ko da jin wannan batu, sai ita ma Salira ta fusata, ta daka wa Boka Matawus tsawa. Hakan ya sa ya ji har sai da hantar cikinsa ta kaɗa, amma sai ya dake ya ƙi ya nuna tsoronsa. Salira ta ce, "Da Yazirina da dukkan sarakunan duniya da irin ku bokaye duk abokan gabata ne. Tunda na san cewa dukkaninku kuna son ku riga ni mallakar taswirar da ke hannun Yazirina guda biyu domin isa kogon Taskar Ajali. Ba da wani zaɓi wanda ya fi na kashe ku gaba ɗayanku domin na daina fuskantar wata barazana." Boka Matawus ya ce, "Aiko wannan shine babban kuskuren da zaki aikata, domin dole ne ki haɗa kai da wani kafin ki sami nasarar halaka Yazirina har ki raba ta da waɗannan taswirori guda biyu, kamar yadda ita ma a halin yanzu ta haɗa kai da wata 'yar uwarta ta jini domin ganin bayanki." Kwarjin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Salira, ta ce, "Yanzu dama Yazirina tana da wata 'yar uwa a duniya bayan ni da na kasance mun sha nono ɗaya?" Boka Matawus ya numfasa ya ce, "Ƙwarai kuwa." Nan take sai Matawus ya yi nuni da hannunsa zuwa ga jikin bango, sai ga hoton Boka Salmara ya bayyana shi da mahaifiyar Muznaira. Tun daga farkon haɗuwarsu kawo izuwa lokacin da ta haifi Muznaira, har izuwa rabuwarsu, da yadda aka yi Muznaira ta zamo gawurtacciyar matsafiya har ta gina wannan gida nata da ke ƙarƙashin ƙasa, kawo haɗuwarta da su Yazirina. Ko da Boka Matawus ya fuskanci hakan, sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya dubi Salira ya ce, "Abin da nake so da ke shine yanzu ki kwantar da hankalinki, in kai ki masauki ki zauna ki huta. Na yi miki alkawarin zan taimake ki yadda za ki ga samun nasarar abin da kike so, abin da kika sa a gabanki cikin ruwan sanyi, amma bisa wata yarjejeniya. Ki sani cewa gaggawa ba za ta kai ki ga wata nasara ba face akasinta." Ko da gama faɗin hakan, sai Boka Matau ya ƙwala wa waɗansu kuyangin sarki kira. Take waɗansu kyawawan kuyangi su uku suka shigo fadar a guje, jikinsu na tsuma saboda tsananin tsoron Salira. Da zuwansu sai suka zube ƙasa a gaban Boka Matawus, shi kuma sai dube su ya daka musu tsawa ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, ku yi sani cewa Salila ba za ta taɓa cutar da ku ba a yanzu, domin mu da ita mun zama ɗaya. Maza ku kai ta babban turaka inda aka saba saukar da manyan baƙi, ku kai ta kewaye, ku yi mata wanka, sannan a gyara mata jikinta, kuma a shirya mata abinci mai daraja." Jin wannan umarni sai kuyangin uku suka haɗa baki suka ce, "An gama ya shugabanmu." Nan take kuyangin suka miƙe tsaye, suka je suka kama Salira tamkar wata ƙaramar yarinya, suka fice da ita daga cikin fadar, suka nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar ba tare da yi musu gardama ba kuwa ko ta yi yunƙurin cutar da su. Tafiyar su ke da wuya sai Boka Matawus ya sa aka je aka kirawo likitan Sarki Ubayu. Cikin gaggawa da zuwan likitan ya shiga aikinsa, ya yi wa sarkin magani. Kwada Sarki Ubayu ya cikin hayyacinsa, sai ya dubi Boka Matawus cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ya kai dirkar birnin Yemen, ina godiya a gare ka bisa ceton rayuwata da ka yi. Tabbas ba don kai ba da tuni yanzu na zama gawa. To amma fa ka sani cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba. Ta yaya Kake zaton cewa za ka iya sarrafa wannan mahaukaciyar jaruma? Duk na ji maganganun da kuka yi, ya za ka samu nasara a kanta da kuma batun Muznaira da ka nuna mata wanda bata san da shi ba. Inda ta yi yunƙurin hallaka ka, ba za ka iya tsira daga sharrinta ba. Na san ka ga irin mummunar ɓarnar da ta yi mana a cikin gidan sarautar nan, badda wacce ta yi mana a cikin gari yanzu. Yanzu menene abun yi? Lokacin da Sarki Ubayu ya zo nan a jawabinsa, sai Boka Matausi ya ja dogon numfashi sannan ya ce, hakika duk abin da ka faɗa gaskiya ne, babu kuskure a cikinsa. To amma tun da dai yanzu Salira ta aminta da duk abin da na faɗa mata, za mu yi amfani da dutse ɗaya ne mu jefi tsuntsu biyu. Abin da nake nufi shine za mu iya cutar da Salira, mu ba ta wani abun da za ta sha wanda zai zamo sanadin ajalinta ko ya jirkitar da hankalinta, yadda za mu iya kwafe wannan taswira da ke zane a gadon bayanta. Shikenan ta rasa dukkan ƙarfin jikinta da na sihirin tsafinta, kuma ba za su sake dawowa gare ta ba face ta ƙona wannan taswirar wacce aka kwafa, ko da kuwa ta kai guda miliyan 1, ma'ana ya zamana cewa babu guda ɗaya irinta. Sada Sarki Ubayu ya ji wannan batu sai ya girgiza kai ya ce, tabbas muna da babbar dama, amma kuma haɗarin da ke cikinta tamkar mutum ya sayi ajalinsa ne da kuɗinsa. Idan har asirinmu ya tonu, Salira ta gane cewa mun zuba mata wani abu a cikin abin sha ko ci domin mu cutar da ita, sai ta kashe kowa da ke cikin gidan sarautar nan, hatta iyalaina. Kuma ba a san ma iya ɓarnar da za ta yi ba. Wataƙila ma ya zamo sanadin da za ta rushe gaba ɗaya gidajen da ke cikin birnin, ta ƙone kowa kuma ta kashe duk wani abu mai rai da ke cikinsa. Ina mai baka shawara da idan akwai wata hanyar mafi sauƙin haɗari da za mu cutar da Salira, to mu je mu da mu ajiye wannan, tunda dai an ce tsalle ɗaya shi ke sawa a faɗa rijiya. Gwadon wannan batu sai Boka Matawus ya kawo goron numfashi ya ajiyar zuciya sannan ya ce, kai ma ka yi tunani mai kyau, saboda haka zan duba wannan al'amari da idanun basira nan da rabuwar dare domin na yanke hukunci, amma a halin yanzu ba za mu ɗauki wani mataki ba a kan Salira. Ko da gama faɗin haka sai yasa aka kirawo hadimansa suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa cikin turakarsa domin ya ci gaba da jinyar raunin da ke jikinsa. Shi ma Boka Matawus sai ya ja sarkin yaƙi suka tafi zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar inda aka saba saukarsa, inda zai yi 'yan kwanaki a cikin fada yayin da wani gagarumin abu ya taso. Al'amarin Salira kuwa, lokacin da waɗannan kuyangi suka kama ta suka tafi da ita zuwa masaukinta, sai ta ga har aka shigar da ita cikin kewayen, aka cire mata dukkanin makamanta na yaƙi daga jikinta, kuma aka cire dukkan tufafin jikinta. Cikin kuyangin bai daina tsuma ba saboda tsoronta da suke ji. Ko da ta fahimci hakan sai Salira ta dubi shugaban waɗannan kuyangin ta ce, ku kwantar da hankalinku, na rantse da girman iyayena ba zan cutar da ɗayanku ba, saboda yanzu ina cikin nishaɗi da farin ciki bisa sanin cewa na sami wanda zai taimake ni na gaggauta cika burina na kashe 'yar uwata Yazirina. Nan da kuka shigo da ni ya tuno mini da irin rayuwar ni'ima da na tsinci kaina a cikin tsibirin Jannatul Duniya. Maza ku shigar da ni cikin bahon wankan nan ko na huce gajiyar jikina. Ko da Salira ta zo nan a zancenta sai kuyangin suka sami nutsuwa game da kwanciyar hankali, don haka nan da nan suka shigar da Salira cikin wani katon bahon wanka na zinare wanda ke cike da ruwa ɗumi na wanka ga furanni a cikinsa game da ƙamshin turaren miski da ke tashi. Nan take suka fara wa Salira wanka a hankali, ita kuwa ta lumshe idanunta saboda jin daɗin ruwan da kuma wankan da ake yi mata. Bayan an gama yi mata wankan ne aka fito da ita daga cikin bahon, aka shiga goge danshin jikinta. Bayan an gama goge danshin jikin Salira sai aka ja ta zuwa kewayen, a zuwa wajen kewayen, aka shigar da ita cikin wani ƙasaitaccen ɗakin barci, aka tsayar da ita a gaban wani ƙaton madubi, aka shiga shafe jikinta da mai, sannan aka sanya mata wata farar doguwar riga irin ta sarakai. Gashin kanta kuwa bayan an tsefe shi an busar da danshin da ke jikinsa sai aka shafe shi Ya rinka ƙyalli, sannan aka tattare shi aka ɗaure shi ya zubo gadon bayanta har izuwa kan mazaunanta. Kwada Salira ta dubi kanta a cikin madubi ta ga irin kyawun da Allah ya bata da yadda ta yi matuƙar kyau sakamakon wannan ado da aka yi mata, sai ta kamu da murmushi. Nan take ta ji babu abin da take so sama da a gaggauta cika burinta na mallakar wannan dukiya ta Boka Salmara domin ta zamo sarauniyar duniya. A sane ne za ta nemi namijin da ya dace da ita ta aura domin ya zamo abokin rayuwarta. To shin wane ne wannan ɗa namiji wanda zai dace da zaɓinta? Gwada sai da ta yi wa kanta wannan tambaya a cikin zuciyarta lokacin da ta ƙura wa fuskarta idanu a cikin wannan madubi. Sai kawai hoton fuskar Mujahid ya faɗo a kan madubin. Ta ƙura masa idanu tana mai cewa a cikin ranta, tabbas wannan shine saurayin da ya dace da ni domin yana da kyau da sura irin wacce zuciya ta ke so. Ko da gama ayyana hakan sai zuciyar Salira ta buga da ƙarfi ta ce a ranta, lalle yanzu ne ta gane cewa ashe kamuwa ta yi da son Mujahid, shi yasa ta kasa kashe shi, alhalin kuma gashi tana ganin cewa yana taimakon abokiyar gabata. Lalle kuwa idan ta daka ta wannan soyayya za ta fuskanci babbar matsala wajen samun biyan buƙatarta. Ya zama dole ta san hanyar da za ta bi ta gaggauta kashe Zirina ta raba ta da wannan taswirori guda biyu tun kafin soyayyarta da Mujahid ta ƙara zurfi a kai manzalin da za ta cutar da kanta. Yanzu dai za ta zuba ido ta ga iyakar taimakon da wannan boka zai yi mata. Idan ta fuskanci akwai ƙarya da yaudara a cikin lamarinsa, kawai za ta kashe shi ne, ta kashe sarkin nasa, kuma ta ci gaba da farautar Zirina a cikin birnin. Ko da kuwa yin hakan zai janyo sanadin mutuwar gaba ɗaya mutanen ƙasar gami da ƙonewar komai da ke bisa doron ƙasar birnin. Salira na cikin wannan tunani ne kuyangin suka janye ta daga gaban madubin suka fitar da ita falo, inda Salira ta ga wani dogon tebur mai tsawo kamu 100. A ƙarƙashinsa dama da hagu akwai kujeru guda 50-50. Bisa teburin an zuba farantai cike da abinci irin iri sama da kala 100. Ruwan tatattun sauran 'ya'yan itatuwa kuwa a cikin tambula sun kai kamar kala 20. Ko da Salira ta ga an shirya wannan daula duk saboda ita, sai ta sha jinin jikinta ta yi zargin cewa lallai akwai wani abu da ake shirin ƙulla mata na cutarwa. Ko da aka zaunar da Salira akan wannan tebur, aka buɗe mata kwanukan abincin domin ta zaɓi wanda take sha'awar ci a zuba mata, sai ta yi murmushi ta dubi shugaban kuyangin ta ce, ina son ki sa yaranki su ɗebi loma ɗai-ɗai daga cikin dukkanin wannan abinci su ci yanzu take a gaban idanuna har sai bayan cikar sa'a guda. In ban ga wani abu ya same su ba, sannan zan iya yarda da wannan abinci na ci. Kwarajin wannan umarni sai shugaban kuyangin ta yi murmushi ta ce, ya shugabata, ai duk wannan mai sauƙi ne. Nan take kuwa shugabar kuyangin ta umarci kuyangin da su aikata yadda Salira ke so. Suka bi umarnin cikin gaggawa. Sai da sa'a gudan ta cika, Salira ta ga babu abin da ya sami kuyangin, walau na cuta ko na jirkitar hankali. Sannan ta ci wannan abincin, ta cika cikinta, ta ƙoshi. Ko da ta kammala cin abincin sai ta tafi zuwa ɗakin barci. Tana shiga ta turo ƙofar ɗakin ta kulle ta, sannan ta faɗa kan gado ta kama share barci abinta tamkar a cikin turakarta take da ke can cikin birnin Jannatul Duniya. A can gidan matsafiya Muznaira kuwa, lokacin da dare ya raba, Yazirina na kwance a cikin ɗakin barci. Shi ko Mujahid a falon ɗakin ya kwanta bisa kilishi yana ta famar rusar barci abinsa. Ashe dai ita Yazirina idanunta biyu ko rintsawa ba ta yi ba. Don haka sai ta miƙe zaune daga kan gadonta, ta karanta waɗansu dalatsumai na tsafi, sannan ta tofa falon, ta tashi Mujahid daga bacci. A firgice Mujahid ya miƙe zaune firgigit ya dube ta cikin tsananin kaɗuwa ya ce, lafiya, me ke faruwa ne? Yazirina ta dube shi cikin ɓata rai ta ce, tashi za ka yi mu je mu sace wannan kambun sihiri da ke hannun Muznaira yanzu mu sulale mu bar gidan nan ko ta halin ƙaƙa. To fa, su Yazirina za su sace kambun sihiri.
Bari dai in tsaya a nan in ɓuya kar su ɓallo mini ruwa don na san za a gwabza gumurzu.